Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Da mai ka ɗaure shi?
Da Wata sarƙa haka, amma akwai zare.
Da sarƙa.
Sai na shiga na ci abinci.
Da wanda ya busa mana rayuwa Allah. Idan ban mashi yaron nan, Ubangiji Allah kai bani Lahira.
Waye ya ɗaure shi?
Ga shi kuma in nace mai
Idan ya ɗaure shi, wa yake barwa ajiya?
Da daddare ne in ya ɗaure shi, mu ma min ya hita.
Tambaye in taƙaice muku takaicewa, yaron nan ɗaure shi aka yi da sarƙa a cikin gida, aka kulle shi, baya zuwa ko ina, kuma aka hana shi abinci. Yara
Ƙofar Mata a nan suka dinga ɗaga shi suna damfarawa da ƙasa. Saboda haka a nan ma dai kusan ya kusan mutuwa, sai DPO Ƙofar Wambai ya zo sa aka kai shi asibiti, ana ɗan samu.
Da ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin CP Idrisu Dauda Daban, PSC Daga FDC, ta ƙara yin wata nasara. Abin takaici, abin al'ajabi, abin tausayi, wanda muka samu labari cewa wani mai unguwa, ko in ce mai gari na garin Faru ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jibiya, ya ɗaure ɗanɗan shi wanda yake yaron bai wuce shekara 4 zuwa 5 ba. Ba sa tare da uwar yaron nan, yana hannun kishiyar uwar, wacce ita aka ba wa alhaki ta kula da shi, amma suka haɗa baki da shi mai gari, inda suka ringa cin zarafin wannan yaro, aka ringa zaluntarsa. Kai in taƙaice muku takaicewa, yaron nan ɗaure shi aka yi da sarƙa a cikin gida, aka kulle shi, baya zuwa ko ina, kuma aka hana shi abinci. Ya rame yadda kuke ganin shi haka, wai ma yanzu ya farfaɗo kenan, domin sai da aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Idan kuka duba hannunsa za ku ga alamun ya sha ruwa irin na asibiti, ya sha allurai, sannan aka samo kanshi. Sannan DPO na Jibiya ya samu ya iya yi mana transfer case domin mu ci gaba da bincike. Abin takaici ne, abin al'ajabi, a cikin wannan ƙarni da muke ciki a ce har akwai wasu mutane da za su iya bautar da 'ya'yayensu na jini. Abin takaici ne a ita kishiyar uwar da aka bawa yaron a hannunta ta haɗa baki da mai gidan, suka zauna suna gallazawa wannan yaro. Allah ya taimaka, 'yar uwar mahaifiyar wannan yaron ta je gidan ta ga halin da yake ciki, kuma ta kawo mana rahoto, wanda kuma muka je aka buɗe wannan gida, aka fito da yaron nan, aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Ta sunanka?
Lawal.
Su za ka kalla.
Lawal Adamu.
Lawalwa? Ka buɗe baki.
Lawal Adamu.
Shekara ka nawa?
Shekara na ga 62.
62. Me mukaminka?
Ni mai unguwa ne.
Mai unguwar ina?
Faru.
Faru. A ina Faru take?
Faru Complex.
A Jibiya. To me ya kawo ka nan?
Nan to.
Me ake tuhuma ka?
Tuhuma na sa yaro cikin ɗaki na rufe kuma na ɗaure shi.
To ka yi ɗin ko baka yi ba?
Amma yadda na gaskiya ban rufe shi cikin ɗaki ba, amma na ɗaure shi hakika.
Da mai ka ɗaure shi?
Da Wata sarƙa haka, amma akwai zare.
Da sarƙa.
Sai na shiga na ci abinci. Da na ci abinci sai na dawo na sake shi, sai na
To shi wannan yaron laifin me ya ma?
Sai na rufe gida.
Saurare ni ka ji, wannan yaron In banda da taimakon Allah an ɗauke shi an kai shi asibiti.
Na rufe gida.
Lokacin da jami'an mu suka je ma ba wanda ya ɗauka zai rayu.
Gaskiya lokacin ni ma ina son in kai shi asibitin, wallahi ban da kuɗi ne.
Me yasa wannan yaron me ya maka? A'a, ka ɗaure shi da sarƙa. Kana so ka kai shi asibiti za ka ɗaure ɗanka? Mai uwarsa ta maka?
A ba ta min komai ba, lahiya lau.
A'a, to shi me ya ma?
Bai mini komai ba, lahiya lau.
Kuma kai masa wannan azabar?
Gaskiya.
Yanzu wannan yaron yanzu aƙalla yanzu ka kai kwana nawa baka ba shi abinci?
Eh, ana ba shi abinci gaskiya ranka. Duk lokacin da aka yi abinci za a ba shi abinci.
A an kana ba shi abinci ai ba zai yi kama ba zai yi haka ba.
Sai dai wani lokaci ni kaina ba abincin ke gare ni ba gaskiya.
A to me yasa kai ba kai kaman shi ba to?
Eh to, da yake ai shi bai ainihi bai da lahiya.
Ko? Ko kuma ita gata nan, ai gata nan fara fat, tsaya malam, ita ma kanta mai kula da yaron gata nan, wa zai ganta ya ce akwai yunwa a jikinta? Kai da kake ihu, waye zai ce akwai yunwa a jikinka?
Gaskiya ne,
Me ya maka?
gaskiya ne. Gaskiya bai min komai ba.
A'a, ai ba za ka azabtar da mutum ba dalili. Me ya maka ɗazu? Ai ka faɗi wani magana. Ka ce wai me?
Wanda na ce komi maƙadari ne, kuskure ko ba wanda ba yi shi.
A'a, ka ce yaron fita yake,
Eh, ok, yana hita. In ya hita sai in sa 'yan uwan su nemo shi.
shi yasa ka ɗaure shi?
Eh, ba wai wannan ba, saboda ban san inda zai nufa ba ai, kamar da daddare.
Kuma in baka san inda zai nufa ba sai ka ɗaure shi, ka hana shi abinci, ka sa masa sarƙa.
Amma in zan hita fira sai in rufe. A eh, yana cin abinci.
Kai an taɓa sa maka sarƙa?
A yana cin abinci gaskiya.
Tambayar ka ne, an taɓa sa ma?
Ba wai ainihi sarƙa ga ƙahoi ba, wani ɗan abun nan ne tsumma nake samu in aza.
An taɓa sa ma? Tambayar ka nake.
Kuma ba kullum ba ne.
Sau nawa kake sa masa sarƙa a rana?
Gaskiya sai da yamma haka.
Kake ɗaure shi ta mau?
Saboda da dare in ya tafi, amma da rana in ya hita ana ganin shi, in wannan bai gashi ba wannan ya gani.
To yanzu kai yanzu a ganin ka yanzu wannan zaluncin da kai yayi daidai?
Shi ya To gaskiya bai daidai ba saboda rashin tallafawa da magani.
To yanzu kai a matsayinka na shugaba, mai unguwa ne,
Kuma ainihi gaskiya ban da kuɗi wallahi. Na san ina da haƙƙin yi mashi, amma wallahi ban da ko naira.
mai unguwa, saurare ni ka ji, mai unguwa, mai unguwa wanda yake shugabanta al'umma, wanda idan a wani wuri an yi irin wannan kai ya kamata a kawo wa ƙara.
Mm, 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 gaskiya ne,
To gashi yanzu kai kayi,
gaskiya ne.
kana ganin yanzu abin da kai ka kyauta? Kai ma dai ka san yanzu mai unguwan nan ka bata kenan.
Eh, to na wani ban kyauta ba, kuma kuskure ne duka.
Laifi dai ba kuskure ba.
To laihi.
A sunanki?
Suwai baya.
Suwaiba Lawai.
Lawai.
Shekarar ki nawa?
32.
Me ya alaƙa ki da wannan mutumin?
Aure na yayi.
Kuna tare mijinki?
Eh.
Kun kai kwana nawa ko shekara nawa?
An yi shekara 3, ya ta ɗaya da shi.
To ke amarya ce?
A'a, baban su ya rasu, ni yara na su bakwai ne marayu. Baban su ya rasu.
Sannan ya aure ki.
Baban su ya rasu.
‘Ya'yanki suna ina?
Suna can gida. Wasu kuma dangin uba biyu ke hannu, biyu ke wurin shi.
A wurin shi?
Ɗaya na wai, ɗaya yanzu kenan.
Guda ɗaya dai ce.
To yanzu wannan yaron da aka bar miki amana ki kula da shi, kin ga ke ma kina da ‘ya'ya, kuma ‘ya'yanki suna wani gida ma.
Ɗaya ke hannuna da shi. Eh. Mm. Ina da su. Eh.
Yanzu saboda Allah abin da kika yi na kula da wannan yaron ya yi daidai?
Wannan ran kai daɗe, in na hiɗi zan hiɗi gaskiya tsakanina har da Allah.
Ni tambaya ne miki.
Eh, ai shi ne ni ma tsakanina da Allah za ni hiɗi.
Kula da yaron nan da aka ba ku ke da mai gidanki, ku
Yaron nan, eh, kula da shi kuma ina yi bakin fi sabilillahi tsakanina har da wanda ya busa mana rayuwa Allah. Idan ban mashi yaron nan, Ubangiji Allah kai bani rahama shi duniya da lahira.
waye ya ɗaure shi?
Ga shi kuma in nace mai kaka ran kai daɗe.
Idan ya ɗaure shi wa yake barwa ajiya?
Da daddare ne in ya ɗaure shi mu ma min ya hita.
Tambaya ki nake yi, wa yake barwa ajiyar yaron nan?
Ya ɗauko sarƙa ya zo.
Wa yake girka abinci?
Ni.
To lokacin da ya ɗaure shi wa kika je kika gaya?
Ai da daddare ne ya hita ya tafi shi sai da sahe.
Tambaya ki, ai ba ai kullun yake ɗaure shi. An daɗe ana yi.
Ba kullum ba. Wallahi ba kullum ba ran kai daɗe.
Ba rana ɗaya aka ɗaure shi ba. Tsaya tukunna, yanzu wannan yaron a rana ɗaya, tsaya, a yunwa rana ɗaya ya zama haka?
Wallahi na ce ma so uku. So uku na ce maka ran kai daɗe. A'a, dama da aka kai shi yana masassara, wannan farar masassara, ni tsakanina da Allah nake haɗe ran kai daɗe.
Wurin wa kika kai kika faɗa?
To ai gani shine uban shi, shine zai zuwa ya abin ga. Shine zai zuwa ya hidi ko ba gaskiya ba ran kai daɗe. Shine baban shi, shine zai zuwa in ma magana ne sai ya ce ɗan shi ne. Ɗan shi ne shi ya haihi abin shi.
Yanzu an baki amana na yaro ki kula da shi, da ke da mijinki kun haɗa baki kuna ɗaure shi.
A'a, ban haɗa baki da shi ba na ɗaure shi tsakanina har da girman Ubangiji.
To ai shi fita yake yi, ke kina gida, kuma yaron na a hannunki yake.
Da daddare ne in zai hita da daddare sai ya ɗaure sai ya hita kawai ina ɗaki.
Yaron na a hannun wa yake?
Ina ɗaki sai ya ɗaure shi sai ya hita da daddare ne.
To shikenan, wa ya ƙona shi a hannu?
Na rantse har da Allah da Annabi ya hiɗi maku da bakin shi.
Wa?
Wallahi ya hiɗi maku wato ya ka.
Wa ya ƙona ka? Hmm?
Fati ya yarki ce.
A ya shi ce, ba ni na haife ta ba.
Wacce da ai ita ta da yake ba su yi zama da
Ba ni na haife ta ba wallahi.
An ce ita ta sa masa wuta.
Eh, kuma na rantsi har da girman Ubangiji ba ni nan.
Kina nan a gidan?
Ba ni nan, na rantsi har da girman Ubangiji ran kai daɗe ina Jibiya.
Oh, ina kika tafi? Ina? Oh, to
lokacin suna can.
Ina Jibiya, na rantsi har da girman Ubangiji.
kika bari aka ƙona shi?
A na ba su ai yaran cikin gida.
To yanzu wannan yaron wani asibiti kika kai shi?
Sai yanzu da na dawo kuma na dawo.
Saurare ni, kin ce yana farar masassara, wani asibiti kuka kai shi?
Eh, to ran kai daɗe tsakani da Allah ran kai daɗe.
Baki kai shi asibiti ba, ba shi tsaya da Allah, da Allah tsaya.
To,
Ba shi da lafiya, baki kai shi asibiti ba. Yaro yana jin yunwa, baki ba shi abinci ba. An ɗaure shi, ya kin ce shi ya ɗaure shi ya fita, da ya ɗaure shi ya fita, ke me yasa baki kwance shi ba?
eh, da daddare ne ya kwaɗo ni ya sa ya kulle shi. Ya zan yi ni mabuɗi ba hannuna yake ba.
Wa kika kirawo ya zo ya taimaka?
Ai ya rihe gida ya hita.
O, ke ma rufe keke a gidan?
Eh,
Ba kya fita, amma da aka ƙona shi kika ce kina Jibiya.
na rantsi har da girman Ubangiji ba ni nan.
To ki ci gaba da rantsuwarki, a dama ai wannan dama mun saba.
Ni karin kaina da na dawo nake ce mashi, na ce mashi wannan yaron. Da wannan yaron nace kai mi ya toye ka sai ki tawanta ke na to ina ji ran kai daɗe.
Tsaya da Allah, saurare ni ki ji mana baiwa Allah.
Ina ji.
Yanzu wannan amana ce Allah ya baku, kuma ke ma da naki a wasu na gidan.
Ƙwarai kau. Suna can wani gida su bakwai gare ni.
To kuma babu wanda ya yi musu wannan azabar. Ita waccan kun taɓa kishi ne da ita?
A'a.
To laifin me taimaki?
Ina gidana daban inda mijina rasu, ita kuma tana gidan shi, suna gidan shi lokacin.
Akwai abin da ya dan an ce wani abu ya dan taɓa haɗa ku ke da ita. Shi yasa kika yi wa yaron ta haka.
Ni?
A haka ne mana.
A'a, ba abin da ba mu zauna gida ɗaya ba ma ran kai daɗe. Ni ina gidan mijina inda rasu, ita kuma suna gidan shi su. Ina gidan mijina kuma yaran nan tsakani na hadda Allah da Annabi dan dai wallahi tallahi ran kai daɗe.
Haka.
Na rantsi hadda ranan da ran kai daɗe.
Mun gode, mun gode, je ki zauna.
Kaya wanki da kashin shi da wanki da wanka wallahi ku tambaye shi ran kai daɗe in ba ni mashi.
Shi yasa da muka ɗauko shi, shi yasa da muka ɗauko shi muka kai shi asibiti, wannan duk aka yi masa asibiti mu muka kai shi aka yi ba. Ba ku ba.
To ai ni na hidi muku karan kaina na ce mai kai yaron na asibiti ya ce bai da kuɗi.
Ba ke ba.
Ni kuma tsakani na hadda girman Ubangiji ba ni da kuɗi tsakani na hadda Allah abincin da yaran zai za su ce sai na nemo.
To,
Ran kai daɗe na rantsi hadda Allah.
mun ji, ku je ku zauna.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.